وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث السادس عشر، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري. A wannan darasi da muke karanta littafin Mukhtasar Jami'ul Ulum wal Hikam, yau muna Asabar wanda yake 10 ga watan 6, Jumadal Ula kenan ko, shekara ta 1442, wanda ya dace da 23 ga watan 1, Jumadal Thani ne, Jumadal Thani, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya dace da 23 ga watan 1 miladiya, shekara 2021. Za mu tashi hadisi na shida wanda muka karanta daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Anna rajulan, ya ce wani mutum, qala lin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: ausini, kai mun wasiya. Qala, sai ma'aikin Allah ya ce da shi: la taghdab, kada kai fushi. Faraddada miraran, ya sake maimaitawa, miraran ma'ana maimaitawa bayan maimaita, yana kuma tambaya yana cewa ko yana kuma cewa ausini, ai mai wasiya. Qala, ma'aikin Allah yana cewa da shi: la taghdab, kada kai fushi. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari Allah ya masa rahama shi rawaito wannan hadisi. Al-Hafiz Ibn Rajab Allah ya masa rahama ya ce: hadha ar-rajulu talaba min an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama an yusiyahu wasiyatan jami'atan li khisal al-khair. Wannan mutumin ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an yusiyahu, yi masa wasiya, wasiyatan jami'atan li khisal alkhairi, wasiyar da za ta tattara dukkan al'amura na alkhairi, dukkan ɗabi'u da halaye na alkhairi, liyahfazaha anhu, dan ya kiyaye wannan wasiya ɗin daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, khashiyata Allah yahfazaha li kathratiha, sai dai dan kada a yi masa doguwar wasiya ya kasa kiyayewa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa wasahu Allah yaghdab, sai masa wasiya takaitacciya, ya ce: la taghdab, kada kai fushi. Summa raddada hadhihi almas'ala alaihi miraran, sannan mutum ya kuma maimaita ita tambayar maimaitawa sau da dama, yana kuma cewa a yi masa wasiya. والنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يردد عليه هذا الجواب. من الله صلى الله عليه وسلم yana sake nanata masa dai wannan jawabin, shine kada kai fushi. Fa hadha yadullu ala anna al-ghadaba jima'u sharri. Wannan wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama takaitacciya tana nuna cewa fushi shi ya tattaro dukkan sharri, wa anna taharruza minhu jima'ul khairi. Nesantar fushi, kiyayar fushi shine zai tattara maka dukkan alkhairi. ولعل هذا الرجل الذي سأل النبي صلى الله عليه وآله وسلم هو أبو الدرداء. وتقيل مي wannan tambaya shine sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Darda. Faqad akhraja at-Tabarani, Imam at-Tabarani ya rawaito min hadisi Abu Darda, daga hadisin Abu Darda, Allah ya kara masa yadda. Qala, ya ce: qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, dullani ala amalin yudkhiluni aljanna, ka shiryar da ni, ka nusashe ni zuwa ga aikin da zai shigar da ni aljanna. Kala, sai ma'aiki ya ce da shi: la taghdab wa lakal janna, kada ka yi fushi, za ka samu aljanna. Wali Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito anna Jariyata ibn Qudama, Jariya dan Qudama, qala, ya ce: sa'altu nabi sallallahu alaihi wasallama, na tambayi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fa zakarahu, ya faɗi hadisi, shi wannan hadisin kenan. Jariya dan Kudama ya ce na tambayi manzon Allah ya min wasiya, sai manzon Allah ya ce da ni kada in fushi. Wa hadha yughallibu ala dhanni anna sa'ila huwa Jariya ibn Qudama. Wannan hadisi zai nuna cewa mafi rinjaye shine Jariya dan Qudama shine yi wannan tambayar, ya ce ayi masa wasiya. Walakin zakara al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ambato an Yahya al-Qattan, daga babban malamin hadisi Yahya al-Qattan, annahu qala, ya ce hakaza qala Hisham, haka Hisham ya ce, yani anna Hishaman zakara fil hadisi, Hisham ya faɗa a cikin hadisin cewa Anna jariyata sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallama, jariya shi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Yahya, Yahya ya ce wa hum yaquluna, sai dai mutane suna cewa, malamai suna cewa lam yudrikin nabiyya alaihi salatu wassalam, jariya ai bai riski ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wa kaza qala al-Ijli wa ghayru, Imam al-Ijli haka ya ce da wasu malamai, annahu ko innahu tabi'i wa laysa bi sahabi, tabi'i ne ba sahabi ba. In haka ne kenan Abu Darda shi yayi tambayar. Qauluhu sallallahu alaihi wasallama, faɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, liman istawsahu, ga wanda ina nemi wasiya a wajensa, la taghdab, ice da shi kada kai fushi, yahtamilu amrayni, zai iya ɗaukan ma'ana guda biyu. Ahaduhuma, ma'ana ta farko, an yakuna muraduhu, zai iya zamowa abin da ake nufi da cewa kada kai fushi, al'amra bil asbab allati tujibu husnal khuluqi, ana umartarsa da ɗabi'antuwa da dukkan wani sababi da zai wato wajabta masa kyakkyawar ɗabi'a da mu'amala. Fa inna nafsa idza takhallaqat bi hadhihi al-akhlaq, domin idan mutum ya siffanta da waɗannan sifofi kyawawa, wa sarat laha ada, wannan sifofi suka zanto al'adarsa, aujaba laha dhalika daf al-ghadabi, wannan zai sa wato mutum ya riƙa kaucewa fushi inda husuli asbabihi, yayin faruwar sababin fushin. Idan mutum ya ɗabi'anta ɗabi'u kyawawa na haƙuri da juriya da yafiya da makamantansu, to su ne sabubba na haƙuri. In ko ya ɗabi'anta da haƙuri, to kaga ko da an yi masa wani abin da zai fusata, wannan ɗabi'un za su danne wannan fushin, sai ya zamo fushin bai yi tasiri sosai ba. Ko da ya fusata, to ba zai yi abin da yake na asha ba. Wasani, ma'ana ta biyu, an yakuna almuradu, zai iya zamowa abin da ake nufi da cewa kada kai fushi, la ta'mal bi muqtada al-ghadab idha hasala laka, kada ka mai da martani, kada ka ɗauki kai hukunci da a cikin fushi yayin da ka fusata. Ma'ana la taghdab, ba wai kada kai fushi, kada ko da an fusata kar kai fushi, ai ɗabi'a ce. In dai aka yi ma abin da baka ji daɗi ba, zuciyarka sai ta motsa, sai ta soso, dole kuma za ka ji ba daɗi. Ba wannan aka ce kar kai, domin ai wannan ɗabi'a ce, ba za ka iya korarta ba, ba za ka iya kauce mata ba. A'a, abin da ake nufi, idan fushin aka fusata ka, to sai ka yi ƙoƙari ka kauce wa muktaza al-ghadab, abin da fushin ke haifarwa. Domin fushi yana haifar da in mutum ya fusata ya faɗi magana mara daɗi, wataƙil ma yi tasarrufin da ba shi da kyau, to kar ka yi haka. Bal jahid nafsaka ala tarki tanfizihi, ka yaƙi zuciyarka wajen kar ka zartar da abin da fushi zuciya ke maka, ke riya maka. Wal amal bima ya'muruhu bi, kada kai aiki da abin da fushi yake umarta ka da shi. Fa idza lam yamtasil al insan ma ya'muru bi ghadabu, idan mutum bai biyewa abin da fushi yake sanyawa yake tunzura shi yi ba, wajahada nafsahu ala dhalik, kuma iyaki zuciyarsa akan wato haɗiye fushi ɗin, in dafa anhu sharrul ghadab, sharrin da yake cikin fushi sai ikau gabarinsa. Wa rubbama sakana anhu ghadabu, wataƙila ma fushin komin girmansa sai ga take yayi me yayi ƙasa. Wa dhahaba ajilan, sai fushin ya tafi da gaggawa, ba zai daɗe ba. Fa ka'annahu hina idhin lam yaghdab, kaga a wannan lokaci kamar bai fushin ba ne, ai fushin ya zo amma bai yi tasiri ba. Kaga kenan a zahiri bai yi fushi ba, ya yi fushi amma fushin da ba a ma ga tasirinsa ba, ba a gano shi ba. Wanda ya gani ba zai ce ya yi fushi ba, saboda wani zai ce wallahi da ni aka yi wannan ai da duniya ta tashi, da an yi kaza, da kaga ashe ya danne abin kenan. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam ya'muru man ghadiba an bi ta'ati asbabin tadfa anhu al-ghadab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana umartar wanda ya fushi bi ta'ati asbabin, ya riki sabubban da tadfa anhu al-ghadab, zai kawan masa da fushin, wa tusakkinuhu, zai kwantar masa, wato ya kwantar da hankali. Fa fi sahihaini, a cikin Bukhari da Muslim, an Salman ibn Surt, daga Salman ibn Surad kala ya ce istabba rajulani inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Wasu mutane biyu sun mai da magana, istabba, sun aibanta juna a kusa da manzon Allah, suna zaune a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu inda julus, muna zaune a wajen. Wa aduhuma yasubbu sahibahu mughdaban, ɗayan yana mayarwa da abokinsa martani cikin fushi, yana gaya masa magana mummuna. Faqad ihmarra wajhu, fuskarsa ta yi ja, ya fusata. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhaba anhu ma yajid. Ni na san kalmar da zai faɗe ta, abin da yake ji a ransa da yanzu ya tafi na fushi. Law qala, da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da yanzu fushin yayi ƙasa. Faqalu lirrajul, wanda iji sai iji ya gaya wa mutumin cewa ga abin da ma'aikin Allah ya faɗa. Ala tasma ma yaqulu nabi alaihi salam, baka ji abin da ma'aikin Allah ya faɗa ba? Kala, sai shi mafusacin ya ce inni lastu bi majnun, mahaukaci nake bare a ce in abin nan, ai ba ni ba mahaukaci ba ne. Kaga sharrin ya tabbata kenan na fushin. Gashi yana faɗar mummunan magana, gashi alamar tunzura a fuskarsa wadda ka iya haifar da kowane irin wace irin barna, sannan ga kuma mafi girman barna, an ce annabi ya ce ka ce kaza, ya ce kuna gani ni hauka gare ni za ku ce. Kaga shi kenan sharrin ya tabbata, fushin ya haifar masa da me? Sharri. Kaga ashe fushi zai iya kai mutum sharrin da baka zato. Wannan shine makurar sharri. Ga annabi a kusa da shi, an ce annabi ya ce ka ce kaza, ya ce shi mahaukaci, khalas ya fita daga iyaka. Ko da yake fushi ai ba abin da baya sanyawa ai, saboda mai shi dan dama yana amfani da fushi ne don ya halakar da mutum. Ga ya halakar da wannan mutumin, an ce kaza a gaban manzon Allah yana faɗan magana, sannan ya fusata kamar zai yi wani abin nan, sannan an ce ga abin da annabi ce ka faɗa, ya ce shi mahaukaci ne. Allah ya tsare mu. Shi yasa dole sai duk abin da aka yi masa mara daɗi, ga sabubba za a gaya mana hanyoyin da za a bi domin kaucewa ɗaukan mataki akan fushi, ta yadda a lokacin da ake cikin tunziri na fushin sai a ja gefe, ba za a yi abin nan ba. Bayan ya lafa kuma duk abin da za a yi sai a yi. Wa kharaja al-imam Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito hadisi wa Abu Dawud da Imam Abu Dawud min hadisi Abi Dharr, daga hadisin Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ghadiba ahadukum wa huwa qa'im, in ɗayan ku ya fusata alhali yana tsaye, fal yajlis, ya zauna. Dan a tsayen zai fi kai naushi, domin zai fi control ko ya gyara abin nan ya kai naushi. To kaga in ya zauna fa, ai da a zaune ba a faɗa ko ba, kaga ba zai yi wa dole, kaga an rage tasirin, tunda mutum in yana fushi ya rikice kawai duk abin da yake kusa da shi zai kawai ya kai abin nan, komai zai iya faruwa fa. Ah, to ga abin da wannan mutumin ya a kusa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, me mutum ba zai yi ba in ya fusata, fushin yayi shedan ya kai shi wani digiri na fushi matsayi mai yawa, zai iya barna, zai iya barna. To amma in yana zaune fa, kaga tasirin barnarsa ba za ta kai ga misalin yana tsaye ba, ko ba haka ba? Fa in dhahaba anhu al-ghadab, idan ya zauna fushin ya lafa, to shikenan an yi nasara. Wa illa, in har yanzu yana zaunan yana tsima, falyattaji, ya kishin gida. Yanzu kan a kishin gida ya zai yi? Eh, ba wani abin da zai iya a kishin gida, me za a iya yi? Ko ma mai da magana kuma ai ba zai iya ba yana kishin gida. Shikenan kaga ya danne fushin da dole. Wa qad qila, an ce innal ma'ana fi hadha, abin da ake nufi cikin wannan, annal qa'ima mutahayya lil intiqam, wanda yake tsaye mutahayyi'un, ya fi shiryawa lil intiqam dan ya ɗau fansa. Wal jalis dunahu fi zalika, wanda yake zaune ko bai kai wanda yake tsaye ba. Wal muttaji ab'adu anhu, wanda yake kishin gida ko ya fi nesa da wannan, ai ba zai ce zai kai na kwance ya ɗau mataki ba. Fa amarahu bit taba'udi an halati al-intiqami, sai aka umarce shi ya nisanci halin da zai sa ya ɗau fansa ya kai farmaki. Wa ma ahsana qawla Muwarriq al-Ijli, Muwarriq al-Ijli Allah ya masa rahama ya faɗi magana mai kyau, ya ce ma ahsana ma qala, ya faɗi magana mai kyau da yake cewa mamtala'tu ghaizan qat, ban taɓa cika da fushi ba, wala takallamtu fi ghadabin qat, ban taɓa yin magana ba lokacin da nake fusace.
Ban taɓa yin magana ba lokacin da nake fusace, bima andamu alaihi iza radit, da maganar da zan yi nadama a kanta in na huce. Ban taɓa yin magana ba in na fusata, je Muwarriq al-Ijli, Allah ya masa rahama, ya ce mamtalatu ghaizan qat, ban taɓa bari fushi ya kai mun makura ba. Mamtalatu, ban taɓa cika da fushi ba, ma'ana ban taɓa ƙyalewa in yadda har fushi ya kai min gaya ba. Ina gani yanayin fushi ya zo, sai in maza in kauce. Kuma wannan shine maganin, kar ka bari ya kai maka wato makura, kar ka yadda. Idan aka fara mai da magana, kai da wadda kuke mai da ka fahimci za ka iya hawa sama, to yi maza ka kauce. Ba sai ka yi abin nan ba, kawai bar wajen, kawai kauce, kauce kawai, shiga daga ciki, tafi wani wajen. Kaga baka ma ji maganar ba ai. Ka san in aka ci gaba to komai zai iya faruwa. To kar ma ka bari fushin ya kai ka matuƙa, domin daga kaɗan ake farawa. Eh, an faɗa da eh kaza, to kafin ka ce mai ana abin yana shedan yana ƙara tunzurawa, kawai sai abin kaga kamar abin mamaki, lokaci ƙanƙani mutum ya fita hayyacin. To kar ka bari ka cika da fushin. Dama in baka bari an kai gaya ba ma ai ba za a yi ba, ko ba haka ba? A farko farko ka fahimci zai wuce, kuka fara musu, kuka fara mai da magana, kuka fara maza kauce. Bare kuma a ce an fara faɗan magana mummuna, kai ɗin banza, a kalas kalas kalas, kana ji yayi haka, yi maza ka. Ba kasawa ba ce, gudun kada abin da zai biyo ba, saboda in ka tsaya ya faɗa ba za ka iya haƙuri ba, za ka rama, za ka mai da magana. To me maganin abin? In maza ka kauce, ka bar wajen ma bai maganka ba, ita yi shi ɗaya. Ba wai ka kasa ba ne, ba ka so ne kai maka makurar da komai zai iya faruwa, sai ka yi maza ka kauce. Shi ya ce, shi yasa ya ce mamtalatu abin nan ghaizan qat, ban taɓa bari na fushi ya kai min makura ba. Yace wala takallamtu fi ghadabin qat, ban taɓa faɗan magana ba cikin fushi, bima andamu alai iza radit, maganar da in na huce zan yi nadama ta, ban taɓa faɗa ba. Kaga wannan ya riga ya maganin abin. Kullun shine in ka ji abu na fusata ya zo maka, yi maza ka kaucewa sababin, riƙe bakinka, daina magana, kauce, bar wajen, shikenan. Zuciyarka na tafasa, ka bar ma wajen, shikenan, magana ta ƙare. Shiga wani sha'anin, shagala da wani abun, shikenan, sai ka ga kayi maganin abin da zai zamo akwai mai nadama. Za ka yi nadama, za ka yi wani ɗan wani mataki a cikin fushi, kana gani amma ba daidai ba, a ƙarshe matakin ya kai ka baro. Za ka yi faɗan magana daga baya ka zo da an ce kai ka faɗa, sai ka ji ba daɗi, ka rasa yadda za ka yi. Kuma aka ce magana zarar boni ce, ka riga ka faɗa, ba za ka ce na janye ba, ka riga ka faɗe ta. To kar ma ka bari ka kai wannan matakin. Wa ghadiba Umar ibn Abdul Aziz, Umar dan Abdul Aziz ya fusata wata rana. Fa qala lahu ibnuhu Abdul Malik, sai ɗansa Abdul Malik rahimahumullah, Allah ya musu rahama, yace anta ya amiral mu'minin, kai ma kana fushi haka ashe? Ma ataka Allah, duk da abin da Allah ya baka, wa faddalaka bihi, irin yadda Allah ya ɗauka kai ya baka falala, taghdabu hadha al-ghadab, kana fushi irin wannan fushin? Fa qala lahu, sai Umar dan Abdul Aziz yace aw ma taghdabu ya Abdul Malik, kai baka fushi Abdul Malik? Fa qala Abdul Malik, sai dan nasa yace Abdul Malik, wama yughni anni sa'atu jawfi, yace ya babana, to me amfanin ƙirji da aka min shi mai yalwa? Me amfanin kwarmin ƙirji na, yalwar da yake ƙirji na? Wama yughni anni sa'atu jawfi idza lam uraddid fihi al-ghadab, in ban mai da fushin ciki ba, ai ina da space a ciki, ina da gurbin da idan ya taso zan yi me, zan aje shi a gefe. Shine ya amfanin dama abin nan. Hatta la yadhhar, har ba na so abin ya bayyana. In ya zo dama ina da yalwar waje, sai in aje shi in ci gaba da wata haka, shikenan. Ba fushin ne ba a yi ba, dole ai ɗabi'a ɗan adam za ka yi fushi, amma in ka yi, yi ƙoƙari ka yi maganinsa. Kullum ana faɗa, ba wai kasawa ba ce, wato jarinta ce wannan. Saboda Ba wai jarinta ka ɗau mataki ba ne. In ka ɗau matakin za ka shiga matsala duniya ko a lahira. In a duniya kana ga ka isa duk abin da kai kayi, to a lahira fa za ka biya hakki. Shi kawai nuna maka ya tsaye dangware maka abin nan, kai ko da kana sai ka zaba da haƙora biyu, kaga ai matsala ce. In kana ganin a duniya ai ba wani abu ba ne kawai an wuce nan, a lahira fa. To bare kuma a duniya ce in ma akwai doka ta Allah za a yi abin nan, kowane haƙori ɗaya raƙumi nawa ne? Raƙumi nawa haƙori ɗaya? Jama'a, nawa ne diyar haƙori guda ɗaya? Raƙumi nawa? Raƙumi 5? Ka tabbatar? Ka tabbatar? To ya ce haƙori ɗaya raƙumi 5. To haƙori biyu raƙumi 10 ko? Mafi ƙarancin farashin raƙumi nawa ne? Ɗan madaidaici 120,000. Akwai raƙumin 90,000? Sai 150? To 150 so 10, miliyan 1.5. A to ai shi kama sai ya miƙo ya ce ƙara miliyan 1.5, ai ba laifi. Haƙori biyu lawa ake sai da kanti? Eh, miliyan 1.5, ka ko ai zai ji a jikinsa ko mai hali ne. Kaga fushinka ya kai take a ƙiftawar ido miliyan 1.5 ta fita. Kenan sai ya ɗebi haƙoran sa leda ya ɗaure, ya je gaba alƙali ya ce to ga abin da ya haɗa mu, muna mai da magana, ga abin da ya faru, ya mun kaza. Alƙali ya ce to shikenan, kowane haƙori raƙumi ɗaya, raƙumi 10 kenan, haƙora biyu, kowane haƙori raƙumi 5. Saboda haka a je a yi abin nan, raƙumi madaidaici, ba can mai tsada ba kuma ƙasƙantacce ba, 150 ko 200,000. Saboda haka yanzu kai a je a miliyan 2 da dubu ɗari nawa a bashi. To kaga ɗan abu fushi wani abu ne Allahu alam da ya haɗa ku, ka iya ma haƙura, amma gashi ya sabbaba maka wajen ko bare mai miliyan 2 nan da zai ba da ita yanzu ko ai akwai shi da yawa ko? Suna nan da yawa? Ba su da yawa. Wataƙila baka mallake ta ba. A ce to a je duk kadarar da ya mallaka a saida, yanzu a kai shi tukuna gidan gyaran hali ya jira. A je duk kadarar da ya mallaka a abin nan, a ga ko za a iya tada miliyan 1.5 ko miliyan 2. In ba iya ba, a je duk danginsa a nemo su, su haɗa kuɗi a cika. An ƙaƙa, an je an yi duk abin da za a yi. Abin da aka samu, iya abin da aka iya abin nan kakarowa a jikinsa 800,000. An sai da kaza, babur ɗinsa ma ko kuma motarsa tsohuwa ce dama, 350 da kyar za a sai ta ko 400. Babur ɗinsa dama bai wuce dubu, dama tsoho ne, 80 ko 60,000 ba, kuma abin da ake nema miliyan 1.5 ko miliyan 2. Saboda haka yana da gida, ya sa gidan a kasuwa. Ɗan kasuwa ne, a je shagonsa, duk abin nan ya biya haƙuri biyu. To ya kaji? Aga akwai matsala. Allah ya tsare. To sai ka ce a'a nan ba a duniya, to lahira za ka biya wannan cikin ayyukanka in a duniya ba a yi ba. Kaga ai to jarinta ita ce ka buge ma haƙura ka biya miliyan 1.5 da baka da ita, ko kai haƙuri. Ka yi haƙuri shine jarintar. Kar ka ɗauka kai fa wallahi ka isa ne, baka isa ba wallahi. Ka isa a ina? Ka je ka yi ta'adin da zaka kwana a ciki. Amma ka yi haƙuri. Ba daɗi dan daɗi ba, amma ba har ya sa yatsa yana abin nan, to amma dai ma haɗu a gaba. Ga wannan yana cewa kai zai yi kuwa, to ya za ka yi? Ai gudun abin da zai yi abin nan ne aƙibar. Shi yasa kaga maganar ɗazu ai na muwarrik abin nan al'ijili ai da yake cewa ban shi yafi daidai. Babu daɗi dan daɗi, zuciya za ta fusata, amma ba ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ni za a wa ka yi haƙuri, kai ɗin ya haƙuri. To ya za ka yi? Haka duniyar take, waye ba aiwa ba? Eh? Kuma in an ma ka ce eh ni wallahi, to baka kyalan ba, ƙarshe ga abin da ya faru. Ko ba haka ba ce haba wallahi wani ya bani mamaki, yanzu kai da nake ganin ka haka ya aka yi haka? Ce wallahi fushi wani irin fushi ne haka malam, kai da girman ka ka riƙa zagi, ka riƙa hayaniya kana to haba. Sai ka je yaya Sai ka ji ba daɗi. Duk ana kallon ka wani abin nan, ban ɗauka wani zai haka ba wallahi, ban ɗauka, na ɗauka wallahi mutum ne kammalalle wanda yake yana da haƙuri. Sai ka je ya ana faɗa haka da daɗi? Ba daɗi. To dan sai ka ci kuma sai ka ci kai da ina ma a ce ban yi ba. Iya wannan kaɗai ma ai ba daɗi. Yadda mutane za su riƙa bare kuma wani a zo a ce kai haƙuri. Shi yasa manzo Allah ya ce daga cikin sufofin munafiki idza khasama fajara, in kai husuma, in ya zo husuma munafiki sai ya wuce gona da iri. An ce an maka ba dai kai haƙuri, sai me? Sai kai haƙuri. Idan hakki kake nema ga alƙali, me amfanin alƙali? Je ka gaban alƙali ka nemi hakkinka. Kai masa kaza, kai ba zai fitan ma da hakkinka ba. An ce kai haƙuri. Wallahi ba zan haƙura ba. To in baka haƙura ba sai kai yaya? Kana bin sa bashi, ba yi da abin da zai biya ka yanzu. Ka ce wallahi ba zai ta ga alƙali, me amfanin alƙali? Je gaban alƙali mana, me na hayaniya da zagi da wallahi. To gashi nan ka san inda yake, je gaban alƙali mana, je kai shi gaba ko? Amma me na tada hankali da wato shi musulmi yana iya, kaga duk tarbiyar musulunci ne ka iya mallakar kanka, ka zama mutum mai mallakar kai, ka san ya kamata komai ka bi shi yadda ya dace, ta hanyar da ta dace. Amma ba daidai ba, ya ci kuɗin ka yayi waye, wallahi yi haƙuri, je ka bi ta bakin masu wannan yaren Obasanjo da ake cewa due process, ko ka bi hanyar da take ita ce daidai, kar ka bi inda kuma za ka yi abin nan, ka bi hanya ta daidai. Kana son hakkinka, eh an yadda kana da hakki, bi hanyar da ta dace ka samu hakkinka. Ko ba hakkin wani abu ne, hakkin mutuncinka ne, kana da dama ka je gaban alƙali ka ce ya ci mutunci na, ko ba haka ba? Duk kana da wannan hakkin. To don me sai ka yi kuma abin da yake ya fidda kai daga kamala, ka gama zama wani abu daban, ka ga ba daidai ba ne. Saboda haka ka duba wannan babban mutum cikin waliyan Allah, Umar ɗan Abdulaziz, wanda ake kwatanta shi da Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara musu yadda, saboda adalcinsa, mutum ne mai tsoron Allah, shugaba adali. In ana gaya ma rayuwarsa za ka yi mamaki, amma ka duba ɗansa yake masa mai nasiha, ya ce baba kai ma duk da matsayinka, duk da falalarka kake, to don me ba zan kai ba ka fushi? Sai ce ina yi. Ya ce to amma baba me ƙirjin nan na da Allah ya ruwata min, ai akwai gurin da zan iya ajiya. Kaga sai ka ji kuma sai gaskiya ne. Gaskiya ne. Fa haula'i qaumun malaku anfusahum inda al-ghadab, waɗannan mutane ne da suka mallake zuciyarsu da kawunan su yayin fushi. Wa kharaja Ahmad wa Abu Dawuda, Imam Ahmad da Abu Dawud da sarwaito hadisi min hadisi Urwata ibn Muhammad as-Sa'di, daga hadisin Urwa dan Muhammad as annahu kallamahu rajul, Urwa wani mutum yi masa magana, fa aghdabahu, mara daɗi ya fusatar da shi, fa kama fa tawadda, sai ya tashi kawai ya kama alwala. Sun makala sai ce haddathani abi. Kaje inda ake aiki da karatu, duk abin da kuma haka ake so, duk abin da zaka yi kana da hadisi, kana da aya, kana da hadisi, kana da maganganun malamai, alamar kana zuwa makaranta kenan. Abin mamaki, an fusata ka, an gaya ma ba kawai sai ka ɗau buta zaka yi alwala, ya aka sai ce haddathani abi, babana ya zantar da ni, an jaddi, daga kakana Atiyya, kala ya ce kala Rasulullah. Kakansa sahabi ne, kaga gidan masu karatu. Kakan ya zauna a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koyi karatu, shi ya karantar da ɗansa, ɗan kuma ya karantar da jika ɗa. Ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce al-ghadabu min ash-shaytan, fushi daga shaytan ne, wa inna shaytana khuliqa min nar, shaytan kuma an halicce shi ne daga wuta, wa innama tutfa'u an-naru bil ma, wuta kuma ana kashe ta ne da ruwa, fa iza ghadiba ahadukum falyatawadda, idan ɗayan ku ya fusata maza yi alwala. Kai maganin shaytan kenan, dole ya haƙura, ba yadda zai yi da kai. Yana ganin ka ɗau wuta ce kai ya ka masa tsiya wallahi. To ai ba yadda zai yi ne, za ka ɗau buta ko ai ya san ba za a yi abin da ba daidai ba. Ana ɗaukar buta za a alwala, ya san shikenan, sai ya kama hanya ya ce an gama da shi, an gama da shi. Wa fi sahihain, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa shadidu bisur'a, jarimi wanda yake wato shadid mai jarinta ba shine mai asura'a mai kada mutane a wajen kokawa ba. Innama shadidu, jarimi na gaske, Alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi, wanda yake mallaka zuciyarsa yayin fushi, shine jarumi, shine jarumi. Wato ban sani ba, duk mutane ne mu nan, kuma duk mun taɓa fusata, amma kai ka taɓa kaiwa gaya ko wajen fushi? Ka kai matuƙa wajen ka an taɓa fusata ka, ka kai digiri 99.9, ka kamar wuta za ta tashi a kanka, ka ji ka rasa, kawai ka fita hayyacinka. Ai fushi bai da kyau, in aka fusata ba kyau wallahi. Kai ha, ai wallahi akwai matsala. In dai fushi ya kai gaya, to mutum zai ji kamar kawai zai tashi sama ne, duk ya zama kamar mahaukaci. Ana baya duhu zai gani a gabansa, idansa ya rufe kawai. Ana iya yin irin wannan fushin. To ana ƙoƙari kada ka kai wa, ka bari shedan ya kai ka wannan digiri din, kar ka kai wannan gaya, wannan matsayin na fushi, kar ka yadda. Saboda in dai ka kai wannan, to akwai matsala, kuma yana iya faruwa. To maza in an kama hanya kauce, kar ka bari ka kai wannan abin nan. Sai ya zamo za ka fusata, amma maza kana iya mallakar fushin, sai ka danne shi, sai ka zauna lafiya, sai ka zauna lafiya. Wa kharaja al-imam Ahmad wa Abu Dawud, Imam Ahmad da Abu Dawud sarwaito hadisi, wa Tirmidhi wa Ibn Majah, da Imam Tirmidhi da Imam Ibn Majah, min hadisi Mu'adh ibn Anas al-Juhani, daga hadisin Mu'adh dan Anas al-Juhani, Allah ya kara masa yadda. An Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kadhama ghaizan, wanda ya danne fushi, man kadhama ghaizan, wanda idan ne fushi, wa huwa yastati'u an yanfidhahu, yana da damar ya mai da martani, ya ɗau fansa akan fushin, da'ahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai sa a kiraye shi ranar alkiyama, ala ru'usil khala'iq, a gaban dukkan halittu, hatta yukhayyirahu, ya bashi zaɓi, min ayyil huri sha'a, daga wacce iso daga matan aljanna. Kai danne fushi, wal kadhimin al ghaiza wal afina wallahu yuhibbul muhsinin. Kaji wani romo na haƙuri da danne fushi. Ka fusata ka danne, ga matsayin da zaka samu, ga matsayin da zaka samu. Ba ce akai kada kai fushi ba, dole kai dan adam ne, za a fusata ka, za ka yi fushi. To amma in kai haƙuri, kana da damar ka ɗau mataki, ka ce ka kau da kai, to ga matsayin da za ka samu ranar alkiyama. To wannan ya fi daraja, ko kuma ka ɗau mataki ka ɗau fansa? Ko shakka babu wannan ya fi daraja, wannan ya fi daraja, ba ma magana ai. Daga jin wannan ma za ka ce a to ai kuma dama ga ayar Qur'ani ma da Allah ya bi alkazimina alghaidha, masu danne fushi, masu haɗiye fushi. Wa kharaja al-imam Ahmad. Idan Allah, idan muna jin wayannan hadisai muna aiki da su, ya za mu zauna? Za a yi ta rigima? Wata ana tafiya a daidai Goron Dutse, wani mai babbar mota, wani mai ko irin bas ne ko taxi ko na abu, ya masa abin nan. Wallahi ina bayan su malam, kafin ka ce mai ya faka motar, dama bayi da riga sai singleted, gajeren wando, ya buɗe ya fito kawai da adda. Kafin ka ce mai ya wa inna lillahi wa inna da waje ya bella. Me haka? Me haka? Kawai dan an gaya ma magana watakila ba daidai ba, watakila ya za ka yi, ka yi haƙuri ba me da har to watakila dai ba lafiya, akwai matsala, don matakin da ya ɗauka ya wuce tunaninka. A gaba na aka yi wannan, kaga ai abin yayi yawa, yayi yawa, ko dai watakila ba cikin hayyacinsa, Allahu a'lam. Kalau yake, haka ake yi ta kyau. Kaji malam ya ce kalau yake, haka ake yi. Kuma sau nawa muka gani a tsakiyar titi kawai an tare, an cire riga. Subhanallah. Amma da za mu yi haƙuri ɗin, an yi ma ba daidai ba, na yadda ba wani abu ne ba fa, na ma ba daidai ba, kai yi haƙuri. Shi kuma to shi kenan, shi kenan an wuce. Wallahi da shi kenan sai ga an zauna lafiya. Ba daɗin to amma shi kenan sai a tafi, shi kenan. To amma ya ce ina wallahi ba a yi haƙuri don Allah. Me haka? Yi haƙuri, haɗiye fushin, danne fushin, ka yi haƙuri. Saboda haka malam ya ce wa kharaja al-imam Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito hadisi min hadisi Ibn Abbas, daga hadisin Abdullah dan Abbas, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, ma min jur'atin ahabba ila Allah, babu wani abin hadiya da zaka hadiya wanda Allah ifi so, min jur'ati ghaidhin, fiye da hadiyar fushi.
Yaqdimuha abdun, da bawa zai haɗiya ya danne. Ma kadhama abdun lillah, bawa bai taɓa haɗiyar fushi ba dan Allah, illa mala Allahu jawfahu imana, sai Allah ya cika ƙirjin da imani. Sakamakon haƙuri kenan, ka haɗiye haƙurin, ai ma ba daidai ba, ka tuna Allah, ka ce kai kana da dama wallahi, yanzu za ka ɗau waya ka ce ka buga wa abin nan 'yan sanda, ka ce a zo a tafi da shi. Yanzu za ka kana da abin nan a kotu, za ka ce a kai shi kotu ta wani, ka ce ga abin da ya yi, a kai shi gidan yari abin nan wata 6, wata 3. Kana da wannan damar, kai kana dama ka je ku je ku dakan min shi, duk kana da wannan halin, ma'ana ka isa. Amma ina suka ce a'a, ka ce baka kyauta ba wallahi, ba haka ya kamata ba, kuma Allah ya cece ka wallahi, dan da zan ɗau mataki a kanka da Allah kaɗai ya san ina za ka samu kanka, amma je ka, Allah ya shirye ka, shikenan. Iya wannan ya ishe shi. Kuma kai in ka masa haka, kai ka ci ribarka, kuma ije gaba wataƙila ba zai samu irinka ba, sai ya samu wani shi kuma kai tsaye kawai magani shi ba ya wallahi abin kai dai ka samu ribarka, kai ka yi haƙuri saboda Allah. Wallahi kana da dama ka ɗau mataki, amma dai ka ƙyale shi ya je gaba, kai dai ka ribaci damarka, wancan falalar da aka faɗa ka same ta, shi kuma ya je gaba in ya samu wanda ba irin ka ba kuma. Wato juyawa ne na jinin da ke cikin zuciya, talaban li daf'il mu'zi, wato wadda zuciyar take yin haka domin tana nema na daf al-muzi inda khashyati wuqu'ihi, wato ƙoƙarin kawar da abin da yake mai cutarwa don kada ya auku. Domin in ka fusata kana ganin wani abu ne aka yi maka baka son ya kasance hakan, sai ka ce zuciyar sai ta juya ta nuna ka yi abin da za ka tare wannan abu. An ɓata maka, kana so ka yi abin da ba za a kuma maimaitawa ba, sai zuciyar ta juya ta motsa ta nuna maka yi kaza don kada a kuma yin haka, ba a san waye kai ba, sai ta riƙa gaya maka wata magana. Au ko kuma fushi shine talaba lil intiqami, wato neman ɗaukar fansa mimman hasala minhu al'adha ba'da wuquhi, daga wanda ya cutar da kai. In ya cutar da kai, zuciyar ta ce ka ƙyale, ɗauki fansa, ya ma ba daidai ba. To yayin da wannan abin yake motsa ran kana ganin ba daidai ba ne ba, sai abin yayi ta zuciyar ta yi ta bugawa. Shi yasa in ka fusata zaka ji zuciyar bugun ta yayi saboda jini ya bugun zuciya ya karu, sai ga fuska ta yi, ido yayi ja, duk yana iya faruwa in abin ya kai matuƙa. Wal wajibu ala al mu'min, abin da yake wajibi ga mu'mini, an yakuna ghadabu daf'an lil adha fi dini. In ka fusata ya zamo fushinka dan ka yi maganin cutarwar da aka yi wa addini ne, in dai kai mai imani ne. An ga fushinka an taɓa Allah, an taɓa annabi, to anan za a ga fushinka gaske. Wannan shine alamar imani. Lahu aw li ghairihi wa intiqaman mimman asa Allah wa rasula, da kuma ɗaukar fansa ga wanda ya shiga hakkin Allah da ma'aiki. Mai imanin gaskiya yana da fushi. Yaushe ake ganin fushinsa? In an shiga hakkin Allah da ma'aiki. To anan za a san cewa kai wani ma ba magana fa, ya shi haka yake da fushi? To an taɓa Allah da ma'aiki, dole a ga fushinka mana, dan kana da imani, ka san matsayin Allah Ubangijinka mahaliccinka, ka san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kai babu abin da to menene ma ya rage wai in aka ce za a taɓa Allah da ma'aiki, to kuma sai ka yi mai kai, sai ka ci gaba zama duniya ta zama mai gare ka. Ai duniya ba ta da amfani in dai za a taɓa Allah da ma'aiki zuciyarka ba ta ji ba daɗi ba, to ba kai ba mai imani ba, kai ba mai imani ba. Saboda haka mai imanin gaskiya shine wanda idan aka taɓa Allah da ma'aiki zai fusata da gaske. Ya ce wa hadhihi kanat halun nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine halin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi dan an masa ba daidai ba yana haƙuri, amma fa kar a taɓa Allah ba zai haƙuri ba sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu kana la yantaqimu li nafsi, manzo Allah baya ɗaukar fansa ga kansa ya amma ba daidai ba, Walakin idan tuhikat hurumatullah, in aka keta alfarma Allah, lam yakum li ghadabihi shay, ba abin da zai tsare fushin manzon Allah. Yanzu za ga ya fusata sallallahu alaihi wasallama, kuma yanzu za ga fuskarsa ta canza ta yi ja sallallahu alaihi wasallama. Kar a taba Allah, kar a taba addinin Allah, ba zai yadda ba sallallahu alaihi wasallama. To haka mai imanin gaskiya yake. Walam yadrib bi yadihi khadiman wala imra'a, manzo Allah bai taba daga hannu ba dan an masa ba daidai ba ya daki mace ko hadimi yaro abadan, illa an yujahida fi sabilillah. In kaga ya ɗau makami to a filin jihadi ne. Wa khadamahu Anas 10 sinin, Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, yau manzon Allah hidima shekara 10. Fama qala lahu uf qat, bai taba cewa da shi kash ba, kai ba. Wala qala lahu li shay fa'alahu, bai taba cewa da shi ga abin da ya aikata ba, lima fa'alta kaza, dan me kai kaza. Wala li shay'in lam yaf'al, ko bai aikata abu ba ya ce ala fa'alta kaza, ni da nace kai kaza. Yana da haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayat at-Tabarani, a riwayat Tabarani, qala Anas, Anas dan Malik ya ce khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, na yi wa manzo Allah hidima shekara 10, fama daraitu shay'an qattu wafaqahu wala shay'an qattu khalafahu ridan min Allah bima kana. Ban taba ganin wani abu, ma daraitu shay'an, ban san wani abu ba, qattu wafaqahu, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wafaka ya yadda akan abin ba, wala shay'an qattu khalafahu, ko dai aka yi masa daidai ko aka masa mukhalafa ba daidai ba, ridan min Allah bima kana, yana haƙuri ne da yarda da abin da Allah wato ya hukunta. Ridan min Allah, yarda daga Allah, bima kana, da abin da ya kasance din. Ko an yi ba daidai ba, ya san dai haka abin ya kasance, sai ya haƙuri. In an yi daidai kuma alhamdulillah, dama haka ake so. Yana da haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Wasu ilat Aisha radhiyallahu anha, an tambayina na Aisha Allah ya kara mata yadda, an khuluqin nabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya Aisha ummul mu'minin, ga ya mana halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat, tace kana khuluquhu alquran. Kai ba karanta alqur'ani ne? In kana karanta, karanta ka ji abin da Allah ya ce ayi, ayi haƙuri, ayi gaskiya, ayi kaza, duk abin da Qur'ani ya faɗa halin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'unsa shine alqur'ani. Abin da Allah ya ce ayi yayi, abin da Allah ya ce a bari ya bari sallallahu alaihi wasallam. Ta'ani tana nufin annahu ta'addaba bi adabihi, ya ladabtu da ladabin alqur'ani, wa takhallaqa bi akhlaqihi, ya siffanta da ɗabi'un alqur'ani. Fama madahu alqur'an kana fihi ridha, duk abin da qur'ani iya ba shine manzon Allah yake yarda da shi ya aikata. Wa ma zamma alqur'an, duk abin da qur'ani ya ce a'a ya zarga, kana fihi sakhatu, manzon Allah ba shi ba wannan abin sallallahu alaihi wasallam. Anan yake fushi, baya yarda duk abin da qur'ani ya hana to ba zai yarda da shi ba. Wa kana sallallahu alaihi wasallama li shiddati haya'ihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda matuƙar tsananin kunyarsa, la yuwajihu ahadan bima yakra, ba zai kalle ka ba igaya ma abin da ba za ka ji daɗi ba. Bal tu'rafu al-karaha fi wajhi, ko kayi ba daidai ba sai dai ka gani a fuskarsa ta canja sallallahu alaihi wasallama. Kama fi sahih, kamar da ya zo a cikin sahihi an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id Bukhari da Muslim, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yadda, kala yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ashaddu haya'an, manzon Allah ya fi tsananin kunya min al-adrafi khidriha, fiye da budurwa a cikin gidansu irin ta da kenan. Fa iza ra'a shay'an yakrahu, mai kunya irin ta da, yanzu ƴan matan yanzu ai ba su da kunya, bal ma yanzu kunya ma wacce ce ita, me aka sani, ai ba a santa ba ne, da aka santa. Ma'ana a da an san cewa akwai wani abu wai shi kunya kuma ana abin, amma yanzu an rigaya an tun abin nan ma ta disa shi tun matini, tuntun ma ta disa shi. To an kai yara nazari an haɗa maza da mata tun suna shekara nawa, 3, lokacin farkon tashi kenan. Sannan mutum ya ci gaba da irin wannan mu'amaloli, ga sunan abubuwa iri-iri, ana kallace-kallacen abubuwa na rashin ladabi na wanto me ya rage tun yani ana nu'umatul atfar, farko farko ma an disasar da abin nan. Kuma rayuwar namiji da mace duk a waje take karewa. Da kuma mace kowa ya san yar gida ce. To mutumin da ko namiji ne ya zamo baka yawan hulɗa da mutane baka, ai zaka ji nauyin abubuwa, zaka ga ba da ragowar irin wanda ya saba kullum yana waje ba, akwai bambanci.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da matuƙar kunya sallallahu alaihi wasallam. Fa iza ra'a shay'an yakrahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗabi'arsa in ma ya ga wani abin da ransa bai so ba, ma'ana abin da bai so a rai, baya cewa dan me aka yi kaza kaza, ya ce arafnahu fi wajhi, za ka gane a fuskarsa ne. In aka yi abin da ba daidai ba take sai ga fuskarsa ta canza, take sai fuskarsa ta canja, bai ji daɗi ba kenan. Amma ba zai kalle ka ya ce yanzu kai yadda kake da Allah ya za ka yi haka da girmanka, kai ba ka jin kunya, kai ba baya fuskantar mutum yi masa lala. Idan aka yi ba daidai ba kana kallon fuskar za ka gane, za ka ga fuskarsa ta canza sallallahu alaihi wasallam. Walamma balaghahu Ibn Mas'ud qawl al-qa'ili, walamma ballaghahu, yayin da Abdullahi dan Mas'ud ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maganar wancan munafikin da ya jiyo, munafikin da ya ce hadhihi qismatu ma urida biha wajhullah, manzon Allah ya kasa ganima ya ce wannan gani, wannan kaso ni ban ga an nufi Allah da shi ba. Shakka alaihi, manzon Allah bai ji daɗi ba sallallahu alaihi wasallam, abin yayi masa nauyi. Wa taghayyara wajhu, fuskarsa ta canja. Wa ghadib, ya fusata. Amma ya aka yi, me yayi? Wannan magana maganar mummunar magana ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce bai yi kaso na adalci ba, to wa zai yi adalci in manzon Allah bai adalci ba sallallahu alaihi wasallama? Wannan magana kafirci ce, ridda ce, mummunan magana ce. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iya abin da ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, walam yazid ala an qala, iya abin da ya faɗa bai ƙara komai sai ya ce kad udhiya Musa bi aksar min hadha fa sabara. Dan uwana Annabi Musa an cutar da shi fiye da wannan, amma ya haƙuri, shikenan bai kuma cewa komai ba sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza ra'a aw sami'a ma yakrahu Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yaji abinda Allah baya so, ghadiba lizalika, manzo Allah yana fusata. Wa qala fihi wa lam yaskut, yana yin magana baya shiru. Wa qad dakhala baita Aisha, ma'ana kamar yadda aka faɗa shi in ya ga an saba wa dokar Allah to baya shiru sallallahu alaihi wasallama, yana magana a wannan, yana fusata, ana ganin fushinsa. Ya shiga gidan Aisha, Allah ya kara mata yadda, ɗakin ta fara'a sitran fi tasawir, sai ga ta sa labule, kuma a cikin labulan akwai zane na hotuna. Fatalawwana wajhu, yana gani fuskarsa sai ta canja. Wa hatakahu, ya kama labulan ya keta. Wa kala, ya ce inna min ashaddin nasi azaban, ki sani ya Aisha, wadda aka fi wa azaba ranar alkiyama, yawm alqiyamati alladhina yusawwiruna hadhihi suwar, wayanda suke zana waɗannan zanen su aka fi wa azaba. Kar ki bar wannan a gidanki. Kaga ya faɗa da baki kuma yayi me? Ya zarta a aikace, bai yadda ya ƙyale ba. A inda gidansa ne, a gidanka ka ana saba Allah ka aikace kai shiru, ba za ka fusata ba. Walamma shukiya ilaihi al-imamu allazi yutilu bin nasi as-salatahu, aka kawo masa ƙara ce ga wani limami a wata unguwa in ya je sallah har ma ya kai ga cewa mutane suna makara sallah saboda tsawaitawar da yake ci. To tunda yana tsawaitawa na san bari ma in ƙara bacci kai ɗaya in tashi zan je in same shi, alwala zan in je ma in samu sallar. Kaga ya hana mutane zuwa sallah akan lokaci, kuma zai sa a riƙa kasala zuwa sallah, zai sa a riƙa da sauransu. Da aka kai masa koke, hatta ya ta'akhkhar ba'dhum an salam ma'ahu, wasu mutane suna jinkiri na zuwa sallah saboda yadda limami yake tsawaitawa. Ghadiba washtadda ghadabu, manzo Allah ya fusata, fushin sa yi tsanani. Wa wa'adhan nasa, take ya hau munbari yayi wa'azi. Wa amara bit takhfif, ya ce limamai ku sauƙaƙa bi sallallahu alaihi wasallam wannan kakin. Wa qala, ya ce inna ahadakum idza kana fi salah, idan ɗayan ku yana cikin sallah, fa inna Allah hiyala wajhu, yana fuskanta Allah ne. Fala yatanakhamanna hiyalahu wa hiyala waji, kada wani ikaki itofa gaba gare shi fi salah in yana cikin sallah. In ɗayan ku ya je kaki, in akwai irin zamaninmu hankici ko wani tishu, ya sa ya goge bakinsa ko ya goge hancinsa. A zamanin wancan kuma ya ce ya abin nan ƙasa da shi ko ya kama gefen rigarsa ya goge, amma ba ya fuskanci alƙibla yana sallah ya yi tofi ba. Kaga da ya ga an sanya ƙazanta a masallaci sai ya fusata sallallahu alaihi wasallam. Wa kana min du'aihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin addu'arsa, Yana cewa as'aluka kalimatal haqqi fil ghadabi war rida, ya Allah ina roƙonka ka bani ikon faɗar kalima ta gaskiya fil ghadabi a yayin fushi, war rida da kuma yarda. A kowane hali ya zama abin da zan faɗa daidai ne, ka yarda da shi a Ubangiji. Wa haza azizun jiddan, mala ya ce wannan abu ne mai wahala matuƙa, yana da wahala a ce da fushinka da daidanka duk magana ka iri ɗaya ce. Sai ka roƙi Allah, ka fusata kuma ka faɗi irin abin da kake faɗa lokacin da kake cikin yarda da walwala. Aina aziz yana da wahala, amma manzo Allah yana roƙon Allah haka sallallahu alaihi wasallam, kuma haka ɗabi'arsa take. Fa inna aksara an-nasi idza ghadiba la yatawaqqafu fima yaqul. Ibnu Rajab ya ce domin mafi yawan mutane, ya ce wa huwa anna al-insana la yaqulu siwa al-haq, ya zama duk maganar ka daidai ce ko a fushi ko a yarda da walwala, sawa'an ghadiba aw radiya, ko lokacin fushi ko lokacin yarda. Ka zamo kana iya controlling magana, kana iya mallakar harshenka, ko a fusace ma abin da ka faɗa, in ma a lokacin yarda ne dai haka za ka faɗa. Fa inna akthara an-nasi idza ghadiba, mala ya ce mafi yawan mutane in suka fusata, la yatawaqqafu fi ma yaqul, ba iya mallakar kansa cikin magana, ba iya mallakar kansa, zai iya faɗar maganganu babu iyaka. ‘Yan uwana, addinin musulunci yana koyar da mu ɗabi'u kyawawa, yana koyar da mu yadda za mu rayu rayuwa ingantacciya, rayuwar da za mu zauna lafiya, al'amuran mu su tafi daidai. Akwai ɗabi'u da Allah ya ɗabi'antar da mu a kansu, amma an nuna mana yadda za mu iya mallakar wannan ɗabi'un, yadda za mu tafiyar da su, mu ribaci wannan ɗabi'u, mu zauna lafiya. Kai ɗan adam ne, Allah ya halicce ka da fushi tare da kai, sai ka san ya za ka iya mallakar kanka in ka fusata, yanayin da za ka iya samun kanka a ko'ina, a gidanka ne, da iyalanka ne, da 'ya'yanka ne, da maƙotanka ne. Kuma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan abin koyi ya tabbata gare ku cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yayin da ka kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin haƙurinsa, irin juriyarsa, irin ɗabi'unsa, ka yi kwaikwayo da wannan ɗabi'u ɗin. Haka ake so ka zama. Dama ai manufar aiko manzo kenan sallallahu alaihi wasallam, ya canja mutane daga wancan ɗabi'u marasa kyau mai da su masu ɗabi'u masu kyau. Kuma kullum muna faɗi, duk yayin da ka ɗabi'anta ɗabi'a mai kyau, za ka ji daɗin rayuwa. In muka ɗabi'antu ɗabi'u kyawawa, rayuwarmu za ta yi daɗi, za mu zauna lafiya. Rayuwar guda nawa take? In kuma ka ce a'a kai kullum aka sai za ka yi ɗabi'u marasa kyau, to kuma rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Kowa ya san kan an ce wani aka ƙyalewa ne, ba yi da haƙuri, yanzu nan zai kar ka yi mu'amala shi, yanzu nan abu kaɗan kai kuskure ka yanzu ya sur zai farma da to kaga ana shaida akan cewa baka da abin wane a ƙyale shi, ai kaza ne. Kullum ya zamo a ambace ka da halinka mai kyau. Muna cewa ba kasawa bace. Sannan ita ɗabi'a mai kyau, kar ka manta akwai yanayin da ake so kuma yau da gobe ka mu'amalanci mutane kowa gwargwadon yadda kake. Abin da aka ce shine kowa gwargwadon yadda yake, ka mu'amalanci mutane irin yadda kake so su yi ma mu'amala. Sai dai kuma cikin mutane akwai iri-iri ne, ko ba haka ba? Wani ta bakin Bahaushe irin makaho ne, baya fahimta sai an me, sai an dungure shi. To in ya kama a dungure shi ya fahimta, sai ka ɗan dungure shi, amma ba sosai ba, ko ba haka ba? Idan kada a ƙyale mutum ya ta wauta kuma ba a dungurarsa ya yi ta shirme. Akwai lokacin da zai yi wautar kuma a ɗan a dungure shi domin ya dawo kan hanya, ce kai ba haka ake ba. To wannan a mahallinsa ne. Dan wai an ce a yi haƙuri, eh za a yi haƙuri, amma ba a nufin kuma akwai mutumin da yana abin da bai kamata ba, shi kuma ya kamata a gyara shi, ko ba haka ba? Ba haƙuri ne ba, ka yi haƙuri amma so kake ka gyara shi, sai ka biyo ta hanyar da zai fahimta. An gane ko? Wani idan aka abin nan sai ka ga yana ta shirme. To in ka fahimci haka, wani sai a yi masa mu'amalar da zai gyaru, ko ba haka ba? Amma dai sai sa sai sa, ko sai sa sai sa. In yana buƙata a ja kunnen sai a ja, amma ba sosai yadda za a fincike kunnen ba, ko ba haka ba? Akwai masu ɗabi'a da suna buƙata a gyara musu ɗabi'a, shi yasa aka yi kota, aka yi alƙali, ko?
Akwai wanda ya kamata shi ba zai fahimta ba sai tukunya abin nan. Wani ma ana ganin cewa kamar yadda suke faɗa su abin nan, wani ma ya fi dacewa da can ya ta zama a gidan gyaran halin, tunda an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu, an yi biyar, to nawa yake so a gyara? To shine hikimar yin gidajen gyaran hali. Akwai wanda shi ba zai gyaru ba sai an ɗan gyara shi, to sai a yi masa panel beating. Kuma ka san panel beating kowane yankin mota da yadda ake duka. Kaga bonnet ai ba za a dake shi yadda ake dukar abin nan, kowane da yadda za a gyara shi. Shi mai panel beating ai ya sani dukan nan a daka sosai, nan kuma a daka ɗan yadda dai za a seta. To haka za a yi, kowa sai a yi masa mu'amala yadda za a seta. Ba wa ƙyale mutum ya yi ta shirme kuma a ce a'a ya haƙuri ba. An akwai in yayi din ya kamata a gyara shi domin ya dawo ya setu. Allah ta'ala ya gyara mana ɗabi'unmu da halayenmu. Allah ya mana afuwa, ya ba mu ikon ɗabbaka waɗannan karatu da muke yi. Allah ta'ala ya ba mu aminci da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.